الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 31 kenan ga watan 12 a wannan shekara ta 1998. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 17 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajj. Yau za mu tashi farkon aya ta 18. A jiya a cikin jerin magana, wato lokacin da nake sharhin gaskatawar da Allah subhanahu wa ta'ala yewa manzansa sallallahu alaihi wa sallam, har na kawo mana kaɗan daga cikin abin da ya shafi Gazawatul Ahzab da bayanin sahabin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika domin ya je ya jiyo rahoto. Wannan sahabi sai na ce Ammar bin Yasir, Huzaifa ibn al-Yaman ne. Sai da na saurari karatun jiya da dare na fahimci na bambanta sunan ne. Huzaifa ibn al-Yaman shine, ba Ammar bin Yasir ba. Yau za mu tashi aya ta 18. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Alam tara, shin baka sani ba cewa annallaha yasjudu lahu man fi samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shine wanda yasjudu lahu, me kace? Yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, shine wanda halittun da ke cikin sama da halittun da ke cikin ƙasa gaba ɗaya suke yin sujuda gare shi. Washamsu wal qamaru, haka kuma da rana da wata, wan nujum, da taurari, su ma suna sujuda gare shi. Wal jibal, haka kuma da duwatsu, washajaru, da itace, waddawab, da dukkan sauran dabbobi. Ba ka san cewa shine ake wa sujada gaba ɗaya ba? Wa kathirun minan nas, da kuma da yawa cikin mutane. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, ga kuma da yawa daga cikin mutanen da kalmar azaba ta tabbata a kansu, ba su kasance cikin masu sujuda ga Allah ba. Baka da wannan labarin? Wa man yuhinillahu, ka sani cewa dukkan wanda Allah ta'ala ya wulakantas da shi, fama lahu min mukrim, baya da wani da zai girmama shi ko ya karrama shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah ta'ala yana aikata abin da ya so. Abinda wannan aya take nunawa, dukkan halittun da ke cikin sammai da ƙasa suna sujuda ga Allah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawat wa man fil ardi. Idan aka tsaya a nan ma ya wadatar, da mala'iku da aljanu da bil adama da ababai masu hankali da marasa hankali duk sun shiga ciki, domin kalmar man tana gaskatuwa akan abin da yake mai hankali ko mara hankali in an sa su cikin taro, sai zanto tagliban lijanibil uqala'i kenan. To amma sai aka ware waɗansu al'amurra daban, su ne kamar mai ashamsu wal qamaru wan nujumu. Allah ya yi nassi a kansu. Malamai suka ce saboda waɗansu daga cikin kafirai sun bauta wa rana, wata, taurari, sai aka nassanta cewa su ma bayi suke ga Allah. Ɗaya daga cikinsu baya zama abin bauta. Ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Alamomin samuwar Allah shine waɗannan halittu.
Rana, wata, taurari, yini, dare, su ayoyi ne na cewa akwai Allah, su ba su suka yi kansu ba. Da haka baya halatta ku ce za ku bautata musu ko ku yi musu sujuda. Ku yi sujuda ne kadai ga wanda yake banta wajen halittar su, matuƙar kun tashi yin ibada. An gane ko? Sannan sai aka ware aljibal da ashajaru, domin su aljibal da ashajaru galibi gumakan da aka yi a duniya, imma wanda sinadarinsa katako ne, imma wanda sinadarinsa dutse ne. To dukkan su ma suna bauta ga Ubangiji ta'ala. Tunda suna bauta ga Ubangiji, ba su cancanci a yi musu bauta ba kenan. An gane ko? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Ba wani abu a ban kasa face sai yana tasbihi ga Allah. Dutse ne, itace ne, ko menene a ban kasa yana sujuda ga Allah, yana tasbihi ga Allah, yana bautar Allah subhanahu wataala. Waddawabu, hatta dabbobi waɗanda muna ganin su da sifarsu ta ajamanci, shine rashin yin magana, amma suna yin tasbihi ga Allah, suna bautata ma Allah. Sai Allah ce wa kathirun minan nas. Kathirun minan nas nan na farko ana nufin mummunai kenan, waɗanda suke bauta Allah tau'an, wato dan yi masa da'a subhanahu wataala. Abin da ya biyo baya, wa kathirun haqqa alaihi al'azab, sabon labari ne, ba adafi ne akan abin da ya wuce ba. Amma da yawa daga cikin mutane kalmar azaba ta hau kan shi, ma'ana baya cikin waɗanda suka yi wa Allah sujuda bisa ga zaɓi. Shugaban tutar farko cikin wannan shine Iblis, wanda yake ji shine jagoran mutanen da ba sa bautar Allah ta'ala. Allah ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. To wannan ayoyi makamantan wannan suna nan da yawa cikin Alqur'ani, wanda suke nuna a sama da ƙasa ba abin bauta sai Allah shi kadai. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. Wa tabaraka allazi lahu mulku as-samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu as-sa'a wa ilayhi turja'un. Alam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu an al-yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan na nuna kadaitar Allah a sama da ƙasa, cewa shi kadai ne abin bauta. To sai aya ta gaba, Allah ce.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Hazani khasmani, waɗannan jama'u guda biyu, khasmani, abokanan husuma da juna ne. Wato haza isharatun ila fariqil mu'minin wa haza isharatun ila fariqil kuffar kenan. Hazani sun zama tawaga guda biyu, jama'u guda biyu, khasmani, abokin husuma da juna, ikhtasamu fi rabbihim, sun yi jayayya a cikin lamarin ubangijinsu. Wahadahu almuwahhidun wa ashraka bihi almushrikuna. Masu tauhidi suka ce shi ɗaya ne, masu shirka suka ce a'a, yana da abokanan tarayya, da Lata da Uzza da Manat as-salisatul ukhra. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ishara ce zuwa ga taron mummunai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. A nan ɓangare ɗaya ga Ali bin Abi Talib, ga Hamza bin Abdul Muttalib, ga sauran sahabbai. A can ɓangare ɗaya ga Utba ibn Rabi'a, ga Shayba ibn Rabi'a, ga Abu Jahal da sauran bangarori. To shine Allah ya nuna duka ɓangarorin guda biyu. Hazani, an gane ko? Bangaren farko shine ɓangaren wa? Annabi da sahabbansa. Bangaren na biyu fa Abu Jahal daga yatsiyarsa can. Shine Allah ya ce ikhtasamu fi rabbihim, sun yi jayayya, sun yi husuma cikin lamarin Ubangiji. Su mummune suna ganin Allah kadai ya cancanta a bautata ma, kar a hada shi da kowa.
Su mushrikai suna ganin cewa ya kamata a riƙan wa Allah tsani da za su kai mutum zuwa ga Allah. Aka ce su wannan waɗanda kuka ce tsani ko wasiɗa ko wasila zuwa ga Allah, suna kashewa, suna rayawa, suna halitta, suna mallakar wani abu a cikin sama ko ƙasa? Suka ce ba su da ɗaya ƙanwar biyu, ba abin da suke yi na kashewa ko rayawa, amma dai su zaɓaɓɓu ne wajen Allah, ba sa zunubi, shi yasa ake kama kafa da su don a dace da rahamar Ubangiji. Shine shubhar su. Ubangiji ta'ala ya turo manzon Allah cewa ka ce musu, dan me in har ma kuna ganin sun cancanta a yi ceto, kuna ganin wani ya cancanta ya ceto, ku jira mana ku ganin in Allah ya sa shi cikin waɗanda ya dace su yi ceto, ku ne za ku zaɓa da kanku. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, ko ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Wai suke nuna su, suke cewa waɗannan su ne masu ceton mu wurin Allah, muna bauta musu ne don mu dace da ceto wurin Allah. Sai Allah ce: "Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi?" Kace da su, yanzu kuna baiwa Allah labarin wani abu da bai sani ba ne a sama ko a ƙasa? Yanzu idan sun cancanta su zanto masu ceto, yanzu sai ko kun faɗa, Allah ba zai saukar da wahayi kan annabi ya sanar da shi cewa wani na cikin masu ceto ba? To amma Allah bai yi hakan ba, bai saukar da wahayin ba, la ayatan wala sunnatan, ba wata aya ko hadisi guda ɗaya. To ku daga ina kuka gano cewa su wani za su yi ceto? To nan ne inda kuskuren yake. Asalin ceton akwai shi, amma inda kuskuren yake, kafa mai ceton ba tare da dogara magana zuwa ga Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ba. Haka kawai kai ne kai zaton cewa wani zai ceto. Ikhtasamu fi rabbihim. Allah ce: "Fallazina kafaru", waɗanda suka kafirta, "qutti'at lahum thiyabun min nar", za a yanko musu tufafi daga cikin wuta. Yadin da za a yi musu tufafi da shi yadi ne daga cikin wuta. Allah ya tsare mu. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Mayafinsu na wuta ne, mashimfiɗinsu kuma na wuta ne. Allah ya tsare mu. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamimu, ana kwalalo musu tafasasshen ruwa daga samansu. Alhamim, tafasasshen ruwa wanda ya kai makura ta fuskan tafasa, shi za a rinka zubo musu aka. Yusharu bihi ma fi butunihim, idan aka ba su suka sha shi, yusharu bihi ma fi butunihim, sai ya narkar da abin da ke cikin su, shi ruwan. Ma fi butunihim, duk abin da ke cikin su, wal julud, da fatun jikin su, yusharu bihi, ana narkar da shi sanadiyan wannan ruwa din. Wa in yastagisu yughasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Idan sun ce a ba mu ruwa, sai a kawo musu wani ruwa kai ka ce dalma ce wadda an tafasa ta. Yashwil wujuh, da mutum ya kara abin shan zuwa ga fuskarsa, tururinsa ma sai ya soye fuskar mutum gaba ɗaya. Allah ce: "Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa." Tir da abin sha in ya zanto shine wannan. Shine wasu quma'an hamiman faqatta am'a'ahum. Za a shayar da su tafasasshen ruwa wanda zai gutsutsura kayan cikin su. Shine yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Kuma suna da guduma da ake dukansu da ita, min hadidin, wato ta ƙarfe. Maqami jam'i ne na maqami'un. Asalin maqmi'u a larabce shine guduma. To amma ƙarshe sai suka ƙara ta'ut ta'anis, maqmi'atun, jam'in sa maqami, wato shine duk ƙarfe da za a ɗauka a bugi ƙarfe da shi dan ya lankwashe. Ai ga ɗabi'a ba a buga ƙarfe sai kan ƙarfe dan uwansa, amma ranar tashin kiyama za a buga ƙarfe kan bil adama, saboda ya kafircewa Allah, saboda ya ƙi bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar walahum maqami'u min hadid. Za a rinka dukan su da waɗansu guduma waɗanda suke na ƙarfe, mulmulallen ƙarfe. Kullama aradu an yakhruju minha, yayin da duk suka yi yunkurin su fito daga cikin wannan azaba, min ghammin, su fita daga cikin wannan bakin ciki da damuwa, u'idu fiha, sai a maishe su cikin ta. Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bikharijin minha wa lahum azabun muqim. Wa ma hum bikharijin minan nar. Haka za su yi yayin da duk suka yi yunkurin su koma, sai Ubangiji ta'ala ya sa a maishe su. Wajen mayar da su ɗin nan shine waɗansu malamai suka ce mala'iku ne za su daka mutum tsawa ya koma. Waɗansu suka ce a'a, harshen wuta ne kawai zai sa ka gwammace da ka zo ma gaba gara ka koma ce. Wa zuqu azabal hariq. Abinda za a ce da su a nan, ana kaddara kalmar wakila, wakila lahum zuqu azabal hariq.
An kaddara ta ne saboda ta zo zahiri a cikin suratul sajada. Wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. To ba sai an sake maimaita qila din ba, kai ka san akwai ta koda babu ita. Za a ce da su wa zuqu, ku dandane azabal hariq, azaba wadda take matsananciya. Ya Allah ka kare mu. Sallati.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah ce inna Allah, lalle Allah ta'ala, yudkhilu allazina amanu wa amilus salihat, zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, jannat, zai shigar da su gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana ƙarƙashin benayen aljanna ɗin nan, yuhallawna fiha, za a yi musu ado, fiha, a cikin aljanna, min asawira, da mundaye, ai an san munduwa ko? Min zahabin, munduwa din ma irin ta zinariya, wa lu'lu'a, da kuma munduwa wadda take ta lu'i-lu'i, shine abin da za a yi musu ado da ita. Ayyo, ai a nan gidan duniya suwa suke sa awarwaro? Ba mata ba? A duniya, a lahira idan an je can gurin yan aljanna ba za su sa, ko da ba za su yi ado da munduwa ta azurfa da ta, wato ta zinariya da ta abin nan, irin zinariyar gidan aljanna, shine yuhallawna fiha, za a yi musu ado a cikin aljanna. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa tablugul hilyatu min almu'mini ma yablughul wudu, tablugul hilyatu min almu'mini ma yablughul wudu. Inda ado ke kaiwa cikin aljanna shine iyakacin gaban alwala, ma'ana duk inda gaban alwala suke sai an yi musu ado gobe kiyama kenan. Za a sa maka tufafi kenan, wato hannun har sai ya zo ƙarshen abin da zaka wanke cikin alwala. Haka yana kafa ne sai ya je ƙarshen inda zaka wanke cikin kafa. Haka yana aka ne kuma zaka yi ado kenan da ka, saboda kana shafar kai a cikin alwala, akwai abin da zaka sa aka ka yi ado da shi cikin aljanna. Ba lalle ne zama hula ba, ya iya zama hula, ya iya zantowa taj irin kan sarkin nan da ake na zinariya. Kowa mai mulki ne cikin aljanna, ba talaka. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce da zaka hararo aljanna to da ka ga ni'ima da wani kasaitar mulki a ciki. Aliyahum thiyabu sundusin khudrin wa istabrak wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Aliyahum thiyabu sundusin khudrin wa istabrak, wato abin da aka lallabe su da shi, ake musu ado da shi a matsayin tufafi ko abin shimfiɗar su ko abin rufar su, shine thiyabu sundusin khudrin wa istabrak. Tufafin da aka yi shi da sundusi, tufafin da aka yi shi da istabrak, duk waɗannan ma'adanai ne masu tsada. Wa hullu asawira min fidda, an musu kawa da wato munduwa ta azurfa. A nan an ce min fiddatin wa min zahabin wa lu'lu'a, a can kuma fidda ƙari ne akan wannan, ba wannan na warware wancan ba ne. Abinda wannan ayan ta yi shiru ne waccan ta faɗa, abin da waccan ta yi shiru kuma wannan ta faɗa. Idan ka haɗa gaba ɗaya su ne adan aljanna gaba ɗaya. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, Ubangiji zai shayar da su wani ruwa tsarkakan ruwa da za a shayar da su cikin aljanna. Allah sa mu cikin su. Ruwa tsarkakakke wanda babu gurbata a cikin sa shine abin da za a wayan aljanna da shi, shine wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Kuma tufafin su da za su rinka sawa cikin aljanna shine tufafin alharir. Wa hudu ila tayyib min alqawli, an shiryar da su zuwa ga daddaɗan zance. Wa hudu ila siratul hamid, an shiryar da su zuwa ga tafarki abin yabo. Daddaɗan zance shine malaman salaf suka fassara shi da cewa shine kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Hudu ilaiha, wato an shirye da mutane zuwa gare ta. Su mummune nan gidan duniya sun furta ta tare da sanin ma'anarta, sun kiyaye haƙoƙinta. To wannan shi yasa za su dace da abin da aka ambata na ado din a cikin aljanna. Wa huɗu ila siratul hamid, an shiryar da su tafarki abin yabo, shine tafarkin addinin musulunci. Addinin musulunci kamar yadda Allah ya saukar da shi a qur'anance, a hadisance, ba ƙari ba rage. To sai Allah ce mi.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, wa yasudduna an sabilillahi, kuma suka zo suna kautar da mutane daga tafarkin Allah, wal masjidil haram, suna hana mutane halartar masallaci mai alfarma dan gabatar da dawafi na aikin haji ko na umara, allazi ja'alnahu linnas, wannan masallaci mai alfarman da muka sanya shi ya zanto domin mutane gaba ɗaya, ba wai dan yan Maka kaɗai ba, dan dukkan mutanen duniya. Sawa'an, muka sanya shi ya daidaita al'akifu fihi walbad, mazaunin cikin garin, walbad, da kuma wanda zai zo daga wani gari wanda ba dan cikin gari ba. Lalle waɗanda wannan shine ɗabi'ar su, sakamakon su shine azaba ta Ubangiji. Wato sun kafirce ma Ubangiji, kuma sun kautar da mutane daga tafarkin Allah, kuma sun hana aje a yi wa ɗakin Allah dawafi, wala Allah ko umara ko aikin haji. Wato su ne kafiran Makka. Bayan annabi ya yi hijira, ya yi ya samu dama ma ya je ya yi aikin haji ko umara, sun hana shi. Karshe da ya taho ma da sahabbai da niyyar umara, aka zo a Hudaybiya, suka ce su bisa yadda annabi ya shiga ba wannan shekarar, sai dai a bari wani lokaci na gaba. Sun hana annabi ya shiga. Shine Allah ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, wai suna tambayar ka menene hukuncin yaƙi a cikin wata mai alfarma. Watanni masu alfarma guda huɗu ne: Zulqa'ida da Zulhijja da kuma Almuharram, sai kuma watan Rajab da ke ware da juna. Mai hukuncin yaƙi a cikin su? Sai Allah ce qul qitalun fihi kabir, ka ce da su yaƙi a cikin wannan watanni mai alfarma babban laifi ne, baya halatta a yaƙi. Musulmai ba za su kai hari ba, sai dai in an kawo musu hari ya halatta su mayar da martani, amma su su fara kai hari ba zai yi ba. Sun yi wannan tambayar ne daidai lokacin da annabi ya tura da wata sariya. Sariya duk ita ce tawagar yaƙin da annabi baya ciki. Ya tura su don wata muhimma ta su. To da suka je a lokacin nan ya dace da ƙarshen watan Jumadal Sani, Jumadal Sani, gobe kuma ana sa ran Rajab zai kama. To su sahabbai 29 ga wata, gobe ranar 30, tsammanin su wata bai tsaya ba. 29 ga watan Jumadal Sani, wato gobe kamar 30 ga wata kenan, tsammanin su wata bai tsaya ba, ashe wata ya tsaya a 29. Ɗaya suke ga watan Rajab, ba su sani ba, sun ɗauka shine cikon ƙarshe na watan wanne? Jumada Sani. Idan a Jumada Sani ne ya halatta su yaƙi, idan a watan Rajab ne fa ba halatta su yaƙi ba. Da haka sai suka kai wa kafirai hari a cikin wannan rana, tsammanin su ita ce rana ta cikon 30 ga watan Jumada Sani, ashe ita ce ranar 1 ga watan Rajab wadda ba a yaƙi a ciki. Da suka karkashe waɗanda suka kashe, suka kawo ganima wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya bayyana a gare su cewa ashe 1 ga watan Rajab ne. Sai kafaran Maka suka aiko ake faɗa annabi a tambaye shi a cikin shari'a sami hukuncin yaƙi a watan Rajab. Ba ya ce ba an yaƙi a watan Rajab ba, dan me yasa aka ribace mu, aka yaƙe mu, aka ribace dukiyoyin mu? Yanzu wannan ya kyauta kenan? Shine Allah ce yas'alunaka anish shahril harami, wai tambayar ka suke game da wata mai alfarma, qitalin fihi, wajen yaƙi a cikin sa. Qul qitalun fihi kabir, kace da su eh, fada a cikin sa wannan abu ne mai girma. Amma ga wani abu, wasaddun an sabilillah, hana mutane shiga musulunci, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil harami, da hana mutane shiga masallaci mai alfarma su yi umara ko aikin haji, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da haifaffun garin Makka daga cikin Makka din. Shine annabi da sahabbai su je su hijira. Akbaru indallahi, ya fi girma a wajen Allah sama da wancan yaƙin da aka yi. Wai mai kashi ne kewa mai tusa dariya. To wai an yi yaki a watan Rajab sun ce an yi laifi, so ku sun hana gaba ɗaya ma a je ɗakin Allah a je a yi dawafi. Ciki wa fi girman laifi? Wal fitnatu akbaru min al qatl wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Da wannan ne aka kashe bakin tsanya, aka ce ai laifin da kuka yi na kafircewa Allah, laifin da kuka yi na hana mutane bin tafarkin Allah, laifin da kuka yi na hana annabi da sahabbai zuwa su yi umara ko aikin haji, shine mafi girman laifi sama da su abin da sahabbai suka yi na yakar ku cikin wata mai alfarma. Ai su sun yi ne bisa ga kuskure, ba su sani ba, tsammanin su suna ƙarshen Jumada Thani, ashe farkon Rajab ne. Daga ƙarshe Allah ya nuna ya yafiya waɗannan sahabban kan abin da suka yi. To shine nan Allah ke cewa innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, wa yasudduna an sabilillahi, kuma suke kautar da mutane daga tafarkin Allah, wal masjidil harami, suke kautar da mutane daga al masjidil haram. Kalmar al masjidil haram tana gaskatuwa kan abu guda biyu. Wani lokaci ana amfani da ita ana nufin kewayen masallacin Ka'aba kadai, wani lokacin ana amfani da ita ana nufin hurumin Makka gaba ɗaya. Kaga Makka hurumi ne. Tun kafin ka shiga garin Makka, lokacin da ka shiga mota daga Jidda akan hanyar ka ta zuwa Makka, zaka zo daidai wani waje da aka rubuta katon allo, Turanci da Larabci, cewa duk wanda ba musulmi ba daga nan zai taka birki. To daga lokacin da ka shiga nan, ka shiga hurumin Makka. Daga nan har ka shiga Makka har ka sake fita, duk Mina gaba ɗayanta a cikin hurumi take, Muzdalifa gaba ɗaya cikin hurumi take, har sai ka je dab da zaka je Arfa ne zaka fita daga cikin haramin Makka. An gane ku? Idan ka ji can gaba ka fita daga cikin harami kenan. To wannan faɗin wurin gaba ɗaya ana kiransa al-Masjidil Haram. Haka masallacin Ka'aba ana kiransa al-Masjidil Haram. To da Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a inna Allaha alimun hakim. Kaga menene al-Masjidil Haram anan? Shin masallacin Ka'aba kadai ko ana nufin duka da Mina da Muzdalifa da duk suna ciki? Idan ka fahimci wannan saɓani ko in ka fahimci wannan maganganu cewa wani lokaci al-Masjidil Haram ana nufin masallacin kadai, wani lokaci ana nufin faɗin wannan ƙasar da ya shafi garin Makka da wurin da ke makotaka da ita, duk ana kiransa al-Masjidil Haram. To wannan sai baka dama sai ka zo ka fahimci wani saɓani da malamai suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid. Ba a kulle kaya a yi tafiya don girmama wani wuri sai ɗaya daga cikin wurare guda uku. Wuri na farko ya ce masallacinsa da ke masallacin, a wuri na farko masallacin Makka, ya ce al-Masjid al-Haram, wato wanda yake Makka kenan. Na biyu masallacin Madina, na uku masallacin Qudus. To wajen wannan al-Masjid al-Haram sai waɗansu suka ce kewayen masallacin kenan, wanda duk ya sallah a wajen yana da sallah daidai 100,000 kamar yadda Annabi ya faɗa a wani wuri da ba nan ba. Waɗansu suka ce dukkan kewayen filin Makka ya shafi al-Masjid al-Haram. Da haka a kowace unguwa kake a Makka kai sallah daidai kake da wanda ya cikin Ka'aba, saboda duk gurin ana kiransa mai al-Masjid al-Haram. To amma nan magana ce ta saɓani, waɗansu malamai sun rinjayar da wancan zancen, waɗansu sun rinjayar da wancan zancen. Amma in kana so ka yanke shakku, ka je ɗakin Ka'aba ka yi sallar ka, shine ka fita daga cikin saɓani. Amma in ka tsaya a hotel ɗinka ko a masaukin ka kai, to waɗansu sun ce eh daidai kake da na Ka'aba, waɗansu kuma sun ce a'a. To da ayi saɓani akan ka ba garba ayi ittifaki akan ka. In ka je Ka'aba ko kai kowa ya yi ittifaki akan ka cewa ka dace daidai. Wal masjid al Haram alladhi ja'alnahu lin-nas, wannan masallaci mai alfarma. To kaga shi sa suka ce al masjid al Haram a nan gurin ba a nufin kokoro masallacin, ana nufin garin Makka gaba ɗaya. Allazi ja'alnahu lin-nas, wanda muka sanya shi ga mutane, sawa'un al-akifu fihi wal bad, daidai ne tsakanin dan gari da bako a wannan wuri. To me ake nufi da daidai ne tsakanin dan gari da bako? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da daidai ne tsakanin ɗan gari da bako, yadda mutumin Makka zai alfahari da ɗakin Ka'aba, ya yi alfahari da Mina, ya yi alfahari da Muzdalifa, kai ma musulmin da kake Kano ko Maiduguri ko Bauchi ko Sokoto ko kake Abidjan, za ka iya yin alfahari da su don kai ma musulmi ne. Dan bai fi ka matsayi wurin Allah ba sai in ya fi ka imani da takawa. Kasancewar yana zaune a Makka kadai, wannan ba shi ke nuna ya fi ka gata wajen Allah ba, sai in ya fi ka kiyaye dokar Allah. Da haka da ɗan gari da wanda ba ɗan gari ba, wajen dangantuwa zuwa ga wannan alfarma wurin duk matsayinsu ɗaya. Mun sanya shi ya zanto daidai wa daga mutane. Duk wanda ya aiki na gari a ciki yana da lada, wanda ya barna a ciki kuma yana da zunubinsa. Kun fahimta ko? Waɗansu kuma suka ce abin da ake nufi da sawa'un al-akifu fihi wal bad, suka ce abin nufi shine a cikin garin Makka Ba a mallakar gidajen, ba a cin gadon su, ba a bayar da su haya. Idan kai gida a Makka, naka ne, na dukkan yan uwanka ne musulmi. Kowa da damarsa ya zo ya shiga ya kwanan da ya ga dama ya fita, kuma ba za ka karɓi haya ba. Dan Allah ce sawa'anil akifu fihi wal bad, da ɗan gari da bako duk duk kunnan doki suke a Makka. An gane ko? Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Ishaq bin Rahuya da waɗansu daga cikin manyan malaman salaf, suka ce tabbas garin Makka kowa da ɗaya suke, ba wanda zai ce ga gidan shi a Makka. Makka gidan kowa ne, in ka gina ma da kai da yan uwanka musulmi ne. In ka mutu ba za a ci gado ba, za a bari ne ga dukkan yan uwanka musulmi, ba za a bayar haya ba. Imam Shafi'i ya ce a ka zafafa da yawa kai Ishaq bin Rahuya, ka zafafa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai zo Makka fa, wani bawan Allah ya tambaye shi ya ce gobe idan ka je Makka a ina zaka sauka, a gidanku? Sai annabi ce ka manta Aqilu bai bar mana kayan gado ba a Makka, duk sai ruwayi. Ashe ya nuna ana me, ana mallakar gidajen Makka kuma ana sayarwa. Ga Umar dan Khattab a lokacin halifancinsa ya sai wani katon gida a Makka, kuɗi dinari 4,000 ko dirhami 400, ɗaya daga cikin biyu dai na manta, ko dirhami 400 ko 4,000, yake ce 4,000 ko dirhami ko dinari, yake cewa wannan gidan na sayi shi don ya zanto kurkuku ga masu laifi. Aka ce da ba a saya Umar dan Khattab ba zai sa kuɗin sai saya ba. An fahimta ko? Da haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ku dai abin da ya kamata ku ce gidan Makka kam lalle ana mallaka, gidan Makka kuma lalle ana iya cin gadonsa, amma maganar haya ya ce bai kamata ba mutumin da yake da gida a Makka ya bayar da haya. Ya ce ga kamata ya sauƙi baki sadaka fi sabilillahi, amma an yadda gidan nashi ne, amma tunda Allah ya ce sawa'un al-akifu fihi wal bad, ya ce to ya kamata kar ya karɓi kuɗin haya, ya bar kowa duk mai hotel a Makka. Yanzu ka je ka faɗa Laraba wannan, ai ka jawo tashin hankali. Shine kuɗin su fa, dan wani baya da sana'ar komai, yana da hotel ne guda biyu, da an yi aikin haji da umara ta Ramadan ɗin nan shikenan baya da wata sana'a har shekara ta dawo, abin da yake ci kenan shi da iyalinsa. Ya canja mota, ya shiga gidan da yake so, ya shiga motar da yake so, ya tufafin da yake so, matarsa ta sa gwalagwalai, duk da waɗannan kuɗin. Ba da wata sana'a, gida ɗaya ko biyu gare shi zai sa yan haya lokacin umara ko lokacin aikin haji. Yanzu ka je ka bashi wannan fatawar ta Ahmad bin Hanbal, gashi dan Hanbaliya ne shi, wallahi ba zai bi ba. Ya yadda ya canja mazhaba, ba zai taɓa yadda da wannan mazhabar ba. A taƙaice dai Ubangiji ce sawa'un al-akifu fihi wal bat, wato ɗakin Maka matsayinsa a wurin musulmai daidai ne da juna, kowa na da damar ya alfahari da ɗakin cewa nashi ne a matsayinsa na musulmi. Al-akifu fihi mazaunin cikinsa, wal bat da bako. Wa man yuridu fihi bi ilhadin, dukkan wanda ya nufin aikata wani sabo a cikin wannan wuri, bi zulmin na zalunci, nuzikihu min azabin alim, Allah ce za mu ɗanɗana masa azaba mai radadi. Wa man yuridu fihi bi ilhadin, suka ce asalin zance wa man yuridu fihi ilhadan, amma sai aka kawo ba wadda ake kira za'ida, waɗansu suna kiranta cewa sila, aka kawo ta don ƙarfafa magana. Ma'ana dukkan wanda ya nufaci aikata barna a cikin garin Makka, Allah ce nuzikahu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai radadi. Da wannan ne waɗansu malamai suka ce Allah ya keɓanci Makka da wani hukunci saɓanin sauran garuruka, domin a duk garin da kake idan kai mummunan niyya ta za ka aikata sabo sai daga baya baka aikata ba, to kaga babu zunubi a kanka, ƙarshe ma za a rubuta maka hasana kamar yadda hadisin Muslim ya nuna. An gane ko? Idan kai nufin aikata barna sai daga baya ka janye dan jin tsoron Allah, Allah zai rubuta maka lada ne. Amma a Makka aka ce matuƙar niyyar kadai kai, ko da baka aikata ba sai an baka zunubi saboda girman wajen. Shi yasa wani daga cikin tabi'ai yake cewa da a ce mutum yana birnin Adan a ƙasar Yaman, yi kudurciya a zuci zai zo Makka ya barna, sai bai samu zuwa ba kuma bai zo ya barna ba, yace wannan narkon na azaba ya shafe shi, nuzikahu min azabin alim. Waɗansu malaman kuma suka fassara ayar da cewa a'a, abin da ake nufi wa man, abin da ake nufi da irada a nan da aka ce wa man yuridu fihi bi ilhad, abin da ake nufi da irada shine al-azmul musammam, niyya irin makauniyar niyya wadda ka riga ka yanke a cikin zuciyarka.
Ba wai niyya wadda ka iya samun canji ba, ka iya samun sabon tunani da zai warware maka ita ba. Niyyar da ka riga ka ɗaura ta ba ja da baya, to irin ta ce Allah ce nuzuqahum min azabin alim. Amma dai zancen farko shi yafi ƙarfin magana, wato dan a nuna alfarman Makka da cewa wuri ne mai daraja, wuri ne mai kima. Yanzu a nan gurin kaga lalacewar mutane, wani ba zai yankan aljihu ba sai ya je Makka, wani ba zai zina ba sai ya je Makka, wani zai ɗauki karuwai ya kai, wani ya ɗauki abin nan yan daudu ya kai. Duk wannan barna ce ta jahiltar wannan ayar. Niyyar da kai daga garinka, Ubangiji ya ce nuzuqahum min azabin alim, azaba mai radadi Allah zai dandana wa mutum. Da haka sabo a garin Makka ba daidai ke da garin ku ba. Duk abin da za ka yi a can ko za ki je ki na sabo a can gurin, to sai an ninninka miki zunubi sama da abin da za ki yi a garin ki. Saboda haka ya kamata mutum ya tuba idan ya je wannan wuri. Wuri ne na tuba, wuri ne na miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ce mi?
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Wa idh bawwa'na li Ibrahima, manzo Allah madaukakin sarki ce da manzo, ka tuna wa al'ummar ka idh bawwa'na, lokacin da muka zaunar da li Ibrahima, Annabi Ibrahim alaihi salam, makanal bait, muka mayar da shi wurin zaman sa ya zanto shine wurin ɗakin Ka'aba. Da muka zaunar da shi a wannan wuri, muka ce da shi Allah tushrik bi shay'a, lalle kar ka hada ni da kowa wajen ibada, wa tahhir baiti, kuma ka tsarkake ɗaki na na Ka'aba ɗin nan, lit-ta'ifina, ga masu dawafi, wal qa'imina, da masu qiyamul laili, war ruk'i sujud, da ko masu ruku'i da sujuda. Ma'ana kamar yadda wurin ya zanto tsarkakakke hissan wa ma'anan. Hissan ta yadda wurin babu wani irin datti ko ba wani kazanta a wajen, wa ma'anan ta yadda wurin zai zanto dukkan wani yasasshen zance ba a yin sa a wajen, ballantana shirka, ballantana zancen da yake ɗauke da batsa. An gane ko? Ubangiji ta'ala ya zabar wa Annabi Ibrahim wannan auren matsayin wurin zamansa. Da wannan ne waɗansu malamai suka kafa hujja cewa ashe farkon gini a duniya shine ɗakin Allah. Wannan kenan. Na biyu kuma, wato ainihin farkon wanda ya gina ɗakin Ka'aba shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Dan Allah ce wa izba wa'ana li Ibrahima makanal baiti. Ashe lokacin da aka kawo shi Makka, a lokacin makanal bait ne, wurin ɗakin ne, amma ba ɗakin. An gane ko? Daga baya ne ya zo gina ɗakin. Wa iz yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, aka tambayi Annabi wanne ne farkon ɗaki a ban ƙasa, ya ce Ka'aba kenan, farkon ɗaki a ban ƙasa, farkon masallaci a ban ƙasa. Aka ce daga nan fa na biyu, ya ce masallacin Qudus. Aka ce me tsakanin ratan shekarun da ke tsakaninsu? Annabi ce shekara 40, sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan farkon wanda ya gina ɗakin Ka'aba shine Annabi Ibrahim. Dan Allah ce makanal bait. Akwai kissoshi da ake kawowa cewa farkon wanda ya gina ɗakin Ka'aba su ne mala'iku, amma daga baya aka yi ruwa ko ruwan tufa ne ya zo yi menene ya shafe wajen, sai ya zanto babu shi, Annabi Ibrahim ya zo jaddada shi. Amma dai abin da nasi ke cewa wa iz bawwa'na li Ibrahima, ku tuna lokacin da muka zaunar da Annabi Ibrahim makanal baiti, wurin ɗakin Allah, lokacin ba gini a wajen kenan. Shine lokacin da aka haifi ɗansa Isma'ila, Ubangiji ta'ala ya umarci shi cewa ya ɗauke shi ya kai shi wannan wurin. Bai san me ake nufi da wannan ba, ya ɗauke shi ya ajiye shi, shi da mahaifiyarsa, Yaro yana cikin zanen goyo fa, aka ajiye su a wajen, ba kowa daga shi sai mahaifiyarsa, sai ubangijin da ya halicce su. Da ɗan ruwanta cikin salka wanda za ta sha, da ɗan kayan guzurinta. Ya juya zai tafi, ta ce ina za ka? Ya ce zan koma gida Baitul Maqdis. Ta ce a nan za ka bar mu daga ba kowa a dajin Allah, ba ɗan adam, ba ruwa, ba rayuwa? Ya ce a nan zan bar ku. Allahu amaraka bi hada? Allah ne ya umarce ka da haka? Ya ce ƙwarai, Allah ne ya umarce ni da haka. Ta ce je ka, Allah ba zai kunyatar da mu ba, Allah ba zai kunyatar da mu ba. Haka ta zauna a wajen, ɗan ruwan da suke sha da ita da yaro ya ƙare. Yaro ya fara tsala mata kuka. Isma'il lokacin yana cikin zanen goyonsa, ya rinka tsala mata kuka, tana damuwa. Ta zo ta hau dutsen Safa ta leko ko za ta gano mutane ko karauka, wato a ayari na fatake daga nesa. Ta sauka ta hau dutsen Marwa, ta sauka tana ta kai kawo. Daidai lokacin da ta tsaye tsammani, sai ta ji kamar yaron ya yi shiru. Ta gangaro ta zo wajen, sai ta zo ta ga ruwa na bubbugowa kusa da inda yake. Shine asalin ruwan Zamzam kenan. Ta ɗiba ta sha, ta shayar da yaronta, ta yi duk abin da za ta yi. Sai ga kabilan Larabawa na Bani Jurhum sun taso daga ƙasar Yaman akan hanyarsu ta zuwa Sham. Sai suka fita kusa da wannan waje. A lokacin nan Makka ba gari, dajin Allah ne cikin sahara, ga duwatsu. Idan an zo ma duwatsun ma zagaye musu ake. Suna cikin wucewa sai suka ga tsuntsaye sun tashi sun zo sun wuce, sun nufi wajen wannan duwatsu. Sai waɗansu daga cikinsu da suke da gogewa da rayuwa suka ce kai, duk inda ka ga tsuntsu ya nufa akwai ruwa a wajen. Wannan dajin Allah, mu dai sanin mu nan gurin ba wata rijiya, amma tun da kaga tsuntsaye sun yi nan, kila akwai wani labari. Sai suka yada zango a nan, suka cewa dan aike, je ka bi inda tsuntsayen can suke ka binciko mana, kila a samu ruwa. Ana zuwa sai zo sami Ummu Isma'il ma Isma'il, wato Annabi Isma'il tare da mahaifiyarsa. Suka yi zo ya ga ruwa, ya je kira ƴan uwansa, suka zo suka sha ruwa suka tafi. Suka nemi alfarma cewa in kin yadda mu maƙwabtaka da ke, mu amfana da ruwan nan, tun da Laraba suna cikin sahara, duk inda aka samu ruwa a iya hijira, gari guda ya tashi ya koma can. Saboda haka shine asalin kabilar Larabawan Yaman suka dawo Maka suka zauna. Shi yasa suke cewa Larabawan Yaman al'arabul ariba, Larabawan asali, amma Larabawan Maka kuma al'arabul musta'ariba, saboda kasancewar baki sun zo sun zauna a nan. Annabi Isma'il yaransa na asali ba Larabci ba ne, ko yayi daga wajensu, ya kuma auri ya cikin su. To daga baya Annabi Ibrahim kuma ya zo bayan girman Ismail, bayan aurensa Annabi Ibrahim ya zo wajen, suka gina ɗakin Ka'aba tare. Shine wa iz yarfa Ibrahim alqawaida min albaiti wa Ismail. Da dogayen bayanan da ke wajen gina ɗakin Ka'aba, an gamu da kaza, matsalar da aka gamu da sauran abubuwa da suke da alaka da wannan. Ibn Kasir duk ya kawo hadisai dogaye ƙarƙashin tafsirin waccan aya ta Suratul Baqara, wanda yake so sai ya koma can, yanzu ba lokacin sa ba ne ba. Ya dai ishe mu mu gane farkon wanda ya gina ɗakin Ka'aba dai, kamar yadda za mu gani ƙarƙashin hasken ayoyin nan da waɗansu hadisai, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma Allah ce da shi Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Sannan Allah ce wa azzim fin nas, kayi shela cikin mutane, bil hajji, dangane da aikin hajji, kayi shela ka kira mutane su zo su yi aikin hajji. Aka ce lokacin da Ubangiji ta'ala ce masa yi shela, sai ce ya Ubangiji, bani da babban murya, daga nan waye zai ji sauti na? Aka turo masa mala'ika cewa ka yi shelar, Allah zai isar da dukkan maganganunka inda duk ya kamata su ji. Karshe Allah ya isar da maganganunsa. To Allah ce da shi wa azzim fin nas bil hajji, ka yi shela ga mutane dangane da aikin haji, ya atuka rijalan wa ala kulli damir, za su zo maka rijalan suna masu tafiyar ƙasa, wa ala kulli damir, wasu kuma za su zo akan dukkan wani abin hawa. Ma'ana in dai kai shelar to mutane za su ansa kira, waɗansu su zo a ƙasa, waɗansu su zo ala kulli damir, akan duk wani abin hawa. Yatina min kulli fajjin amik, mutanen za su zo min kulli fajjin, daga dukkan wani saƙo ko dukkan wani titi, dukkan wata hanya, amik manisanciya, inda baka tsammani. Yammacin yamma daga Andalus za a taso a zo aikin haji, kamar yadda za a zo daga gabacin gabas wajen birnin Sin a zo aikin haji. Shine ya atuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amik. Allah ce li yashhadu manafi'a lahum, dan idan sun zo wurin su samu wani amfani nasu su mutane. Akwai amfani a cikin aikin haji, shine aka ce hunaka manafi'u dunyawiyya, hunaka manafi'u ukhrawiyya. Akwai amfani na duniya. Amfanin duniya, zaka samu sanayya da yan uwanka musulmai, za ku samu tattaunawa, ka san inda suke. Kila ma wani a nan gurin Ku kulla hulɗar kasuwanci tsakaninku, ku kulla zumunci tsakaninku. Sannan amfani na biyu, ya halarta a yi kasuwanci a cikin aikin haji. An gane ko? Allah ya nassanta wannan cikin suratul Baqara, babu laifi an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemo falalar Ubangijinku a cikin kwanakin aikin haji. Wannan babu laifi. Duk wannan amfani na duniya ne. Baya ga haka suka ce sihhatul abdan, jiki zai waraka saboda shan ruwan Zamzam. Dan baka da ruwa da darajarsa ta kai ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ana magani da shi cikin al'amura da dama, shi ruwan Zamzam. To kaga duk wannan amfani ne na duniya. Amfani na lahira kuma, za ka yi dawafi, wanda a duk duniya ba inda ake dawafi sai an je ɗakin Allah. Za ka yi tsayuwan Arfa, ibada ce sau ɗaya ake yin ta a shekara kuma a wuri ɗaya, shine filin Arfa ɗin. An gane ko? Ga kuma gafarta zanubai ga wanda suka yi wannan aikin haji. Ga shi annabi ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Shi Hajj wanda yake mabrur ba sabo cikin sa, to ba ya da wani sakamako sai gidan aljanna. To liyashhadu manafi'a lahum kenan. Mutane in sun je aikin haji za su ga amfanin su da za su samu a duniya da lahira. Wa yazkuru smallahi, kuma za su ambaci Allah ta'ala fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanaki sanannu, su ambaci Allah ala ma razaqahum, kan abin da ya arzita su min bahimatul an'am, dangane da dabba da ake kira bahimatul an'am, dabba cikin dabbobin gida. To wannan maganar ayyamu ma'lumat, Allah ce za su ambaci Allah cikin ayyamu ma'lumat. Waɗanne ne ayyamu ma'lumat? Waɗansu malamai suka ce kwanaki 10 farko na Zulhijja su ne ake kira al-ayyamul ma'lumat, kwanaki sanannu, dan kwanaki ne na ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu waɗansu kwanaki da aikin alkhairi yake zantowa abin ƙauna a wurin Allah sama da waɗannan kwanakin. Sai sahabbai suka ce da shi, rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi thumma lam yarji min zalika bi shay. Sai mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa bai dawo da ko ɗaya ba, dukiyar ta kare a wajen yaƙin kuma shi ma yayi shahada. Shi kaɗai ne zai kai falalan mutumin da ya aiwatar da wani aikin kirki a cikin kwanaki 10 farko na Zulhijja. Da haka suka ce su ne ayyamun ma'lumat, kwanaki sanannu. Maganan farko kenan. Magana ta biyu, waɗansu suka ce ayyamun ma'lumat shine ranar Idi da kwanaki uku da za su biyo bayanta. Ranar Idi ba 10 ga wata ba kenan, da kuma 11, 12, 13, idan ka hada su ne ayyamun ma'lumat. Waɗansu malaman suka ce a'a, ayyamun ma'lumat shine wato ranar Arfa da ranar Idi din, sannan kuma da wato ainihin kwanaki biyu da suka biyo bayanta. Maganganu dai wajen guda huɗu ko biyar malamai suke yi, amma dai mafi yawancin magana, magana da tafi ƙarfin dalili, magana da taron sahabbai galibi suka tafi a kai, ayyamun ma'lumat shine ranar Idi da kwanaki uku da suka biyo bayanta. Ranar Idi da kwanaki uku. To su wannan kwanaki uku da suka biyo baya su ne ake kira ayyamun ma'adudat, da Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. Su ne kuma ake kira wato ayyamu tashriqi. Ayyamu tashriqi, dama idan an ce at-tashriqi shine shanya abu a rana, fito da abu rana. Waɗansu suka ce an sa mata suna ayyamu tashriq saboda mutanen da bukatan ruwa don lokacin ana zafi. Waɗansu suka ce ayyamu tashriqi saboda lokacin idan sahabbai sun je sun yi aikin hajji da umara, sun yanka dabbobinsu, ba su da hanyar ajiye nama don kar ya lalace tsawon kwanaki, illa su yi fale-fale da shi kamar yadda ake yin kilishi, sai su shanya shi akan dutse ya bushe. To shine ake kira ayyamu tashriqi, wato kwanakin shanya nama, naman hadaya da kuma nama na layya kenan. To a taƙaice dai Ubangiji ta'ala ya ce liyashhadu manafi'a lahum, dan su ga amfanin da za su samu a aikin haji, wa yadhkuru smallahi, kuma domin su ambaci Allah, fi ayyamin ma'lumat, a cikin waɗannan kwanaki sanannu, wato kwana ɗaya na Idi da kuma ukun da suka biyo bayansa, su ambaci Allah ala ma razaqahum, kan abin da ya arzuta su, min bahimatil an'am, na dabbar gida. Wato kaga a wannan kwanakin ne ake yin hadaya, a su ne kuma wato ake yin layya. Shi yasa kaga ya ce su ambaci Allah kan dabbar da ya ba su. Kaga ranar Idi ranar ne ranar yanka ta farko, In baka samu daman yi ba, kana da daman yi kai ranar 11 ga wata. In baka samu dama ba, 12. In baka samu ba, 13. Kada ka kuskura 13 ta wuce ba tare da kayan yanka ba. Dangane da wanda ya je aikin haji, idan zai hadaya, waɗannan su ne kwanakin yankansa. Layya kuma ranar idi, in baka samu ba, wadda ta biyo bayanta. Waɗansu suka ce da kwanakin layya da kwanakin hadaya ɗin duk ɗaya ne, suna tarayya da juna. Layya ga wanda yake zaman gida, hadaya ga wanda yake aikin haji. Bahimatul an'am, dabbar da ake kira cikin dabbobin gida, wato su ne waɗanda Allah ya ambata cikin suratul an'am, wa min al an'ami hamulatan wa farsha. Ya siffanta su cewa su ne tumaki da raƙuma da shanu da kuma awaki. Tumaki, awaki, raƙuma, shanu, waɗannan suna ake kira bahimatul an'am. Ɗaya daga cikin su mutum zai yanka idan zai hadaya. Sai Allah ce fakulu minha, ku ci daga cikin waɗannan dabbobin, wa at'imul ba'is al faqir, kuma ku ciyar da alba'isa wanda yake cikin tsananin rayuwa saboda talauci, alfaqira mabukaci. Waɗanda suka ce alba'is shine alfaqirul muta'affifu, wato fakiri wanda yake cikin talauci amma kuma gashi da kame kai, baya roƙon mutane. Allah ce ku ciyar da su daga cikin dabbar hadaya, daga cikin dabbar layya. Karkashin faɗin Allah cewa fakulu minha, sai malamai suka gano cewa ashe mustahabbi ne idan mutum ya yanka layya ko yanka hadaya ya ɗauki wani abu daga ciki ya ci, ya ɗauki wani abu daga, dan Allah ce fakulu minha. Waɗansu kuma suka ce ma wajibi ne, amma dai maganar cewa wajibi ne ba ta da ƙarfi. Waɗansu kuma suka ce ƙarƙashin wannan kenan ashe dabbar layya da dabbar hadaya idan ka yanka so ake ka raba gida biyu, rabi ka baiwa mabukata, rabi amfanin ka kai da mutan gida. An gane ko? Dan Allah ce fakulu minha wa at'imul ba'isa, ya zama kashi biyu kenan. Kashi na farko ka ci kai da mutanen gida, kashi na biyu fa wa at'imul ba'is al faqir. An gane ko? To da dai sauran maganganu da malamai ke wanda ba lokacin su ba ne wannan. Sai Allah ya ce
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ce thumma liyaqdu tafasahum, sannan kuma sai su cika wato ayyukansu na aikin haji, shine liyaqdu tafasahum, su cika aikin su na aikin haji, su cika ibadojin su na aikin haji. Wal yufu nuzurahum, su cika da bakance da suka yi in sun yi wani bakance cewa aikin haji za su ciyar da kaza ko za su yi kaza. Waɗansu malaman suka ce qada'u tafas shine idan ka zo aikin haji abin da za ka yi wanda da shi kake fita da aikin haji shine ka yi aski. An fahimta ko? Idan mutum ya zo dama abin da ke tahalluli da shi bayan ya kwana a Muzdalifa, washe gari ranar sallah ɗin nan idan ya zo farkon abin da zai fara yi zai jefi jamratul Aqaba. Sannan abu na biyu ya je ya yanka dabbarsa in yana aikin hajin tamattu'i ne ko yana aikin hajin kirani. Sannan abu na uku sai ya yi aski. Abu na huɗu shine tawaful ifada. To da Allah ce thumma liyaqdu tafasahum, ana nufin sannan ya warware ihraminsa bayan ya riga ya kammala aikin haji. To warware ihrami kuma za ka yi ne yayin da ka aiwatar da waɗannan al'amura. Waɗansu malamai suka ce in kai biyu daga ciki ya wadatar ba sai ka sauran ba. Waɗansu suka ce ko ɗaya kai a wannan lokacin ya halatta ka cire kayanka na aikin haji ka sa kayan gida. Kana zuwa ko jamratul Aqaba ka jefa kafin ka yanka dabbar ka, shikenan sai ka je ka cire kayanka na gida sai ka abin nan. Waɗansu suka ce a dole sai ka yi biyu, ka jefa jamratul Aqaba ka yi yanka, ko ka jefa jamratul Aqaba ka yi aski, sannan sai ka cire kayan ihrami ka sa kayan gida. Shine ma'anar summa liyaqdu tafasahu, wato sannan su cika aikin hajjin su ta hanyar yin tahalluli, wal yufu nazurahum, kuma su cika bakancan su, wal yattawafu bil baitil atiq, kuma su yi tawafi ga wannan daki wanda ake kiransa al atiq. An ce masa al baitul atiq yana ɗaukar ma'anar yantaccen daki, ɗakin da yake bai taɓa shiga ƙarƙashin bauta ba, turawan mulkin mallaka ba su taɓa mallakarsa ba, azzaluman sarakuna ba su taɓa cin Makka da yaƙi sun mamaye shi ba, shi yasa ake kiransa albaitul atiq. Waɗansu suka ce albaitul atiq da ma'anar tsohon ɗaki, dan kasancewarsa shine awwalu baitin wudi'a lin-nas. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas Lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. Duka maganganun guda biyu kowace daidai ce. Shine wal yatawafu bil baitil atiq. Wannan dawafi da za a yi, za a yi dawafi guda bakwai ne kamar yadda hadisin Annabi ya nuna, da siffar da hadisin Annabi kuma ya nuna. Zalika, Allah ce wannan kenan, abin da ya gabata kenan. Wa man yu'azzim hurumatillahi, dukkan wanda ya girmama dokokin Ubangiji, fa huwa khairul lahu inda rabbi, to wannan shine mafi alheri gare shi dangane da sakamakon da yake tsammanin samu wurin Ubangiji. Wa uhillat lakumul an'amu, Allah ce an halatta muku al'an'amu, dabbobin gida, shanu, raƙuma, tumaki, awaki, illa ma yutla alaikum, sai abin da aka riga aka karanta muku cewa ban da su. To menene abin da aka karanta mana cewa ban da su? Su ne aka ce bahira da sa'iba da wasila da ham, da Allah ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru. Ake kira illa ma yutla alaikum, dabbobin nan guda huɗu, da sa'iba da wasila da kuma bahira da kuma ham, da Allah ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Wadanda suka ce illa ma yutla alaikum cikin faɗin Allah ta'ala hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allah bih wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu, to shine illa ma yutla alaikum. Wato dukkan dabbobin gida sun halatta in banda waɗannan, shine ma'anar illa ma yutla alaikum. Fajtanibu rijsa min al-awsani, Ubangiji ta'ala ce ku nisanci datti min al-awsani na bautar gunki, wato bautar gunki akwai datti da kazanta ciki. Wajtanibu qawla zur, kuma ku nisanci zance na ƙarya ko magana wadda take ta ƙarya. Sallatin.
حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Ubangiji ta'ala ya ce hunafa lillahi, wato kuna masu miƙa wuya ga Allah. Da aka ce ku nisanci shirka, ku nisanci zancen ƙarya, ku zanto halin kasancewar ku hunafa lillah, masu miƙa wuya zuwa ga Allah ta'ala, masu ikhlasi gare shi da tsarkake shi da ibada, ghayra mushrikina bihi, ba kwa cikin waɗanda suke shirka da shi. Wa man yushrik billahi, lalle dukkan wanda ya tarayya da Allah wajen ibada, fa ka'annama kharra minas sama'i, kai ka ce mutum ne da ya faɗo daga sama, fatakhtafahu at-tayru, sai tsuntsaye suka yi ca a kansa suka kacancana namansa. Takhtafuhu at-tayr ma'ana taqattahu at-tayr kenan, wato tsuntsaye suka zo suka kacancana namansa. Aw tahwi bihi rihu, ko kuma iska ta jefar da shi fi makanin sahiq, a wani wuri manisanci ko a wani wuri mai zurfi. Abin nufi yanzu duk abin da ya faɗo daga sama sai kasance tsuntsaye sun raba namansa daga sama, akwai wani abu sauran da zai faɗo ƙasa? Babu kenan. To haka mai shirka ba zai samu sakamako ba wajen Allah kenan. Haka idan mutum ya faɗo daga sama, ana jiran ya faɗo don ya tsira lafiya, iska ta ɗauke shi ta yi wurgi da shi wani wuri, shin za a sake neman shi a same shi watan wata rana? Ba za a same shi ba. To haka mai shirka ma sakamakonsa baya da lada wajen Allah. Shine ma'anan fa ka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Sai Allah ce zalika, abin nufi al'amru zalika, al'amarin haka yake. Wa man yu'azzim sha'airallahi, dukkan wanda ya girmama umarnin Allah, ko ka ce sha'airallahi, alamomin ibada na Allah, domin sha'air jam'i na sha'ira, sha'ira kuma ita ce alamar bauta da Allah ya sa. An gane ko? Dukkan wanda ya girmama umarnin Allah, fa innaha min taqwal qulub, to wannan na nuna cewa yana da takawa a cikin zukata, wannan alama ce ta takawar zukata. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma. Sai kuma hukuncin dabbobi wanda aka ware domin layya, wanda aka ware domin hadaya.
Kana da dama ka sai rago, ka sai tinkiya, ka sai sa tun kafin watan layya ya kama ko tun kafin lokacin aikin haji ya kama, ka sai dabbar ka ka ajiye. Ba haka ba ne ba? To idan ka sai dabbar nan ka ajiye, ya halatta ka yi amfani da ita? Kai ne ka sai sa, kana son ranar layya ka yanka shi. Ka sayo sa kana ko ka sai saniya, kana bukatan ka zo hadaya idan ka zo aikin haji ka yanka ta. To wannan tsawon kwanakin da za ka yi kafin ranar layya ko ranar yanka ya zo, ya halatta ka yi amfani da ita ko bai halatta ka yi amfani da ita ba? Amfani da ita wajen ɗora mata kaya, idan sa ne ka ɗaura masa galma ko ka ɗora masa amalanke ya ja, idan saniya ce ka tatsi nonon ta ka sha ko ka yi wani amfani da ita, ya halatta ko bai halatta ba? Shine Allah ce lakum fiha manafi'u, kuna da amfani wanda yake na halal fiha cikin lamarin dabbobinku da kuka ware dan hadaya ko dan layya. Wannan amfanin ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci sananne, shine yaushe? Ranar yanka. Ya halatta ku yi amfani da su na duniyar ku, gashi kuma ku zo ku yi ibada da su. Kaga rahamar Ubangiji kenan. Allah ce thumma mahilluha ila albaitil atiq, sannan su dabbobin mahilluha wurin kora su ko wurin tara su ko wurin kayar da su, almahillu kenan wurin kayar da dabba a yanka, ila albaitil atiq, can wurin da yake da maƙwabtaka da daki wato yantacce, shine ɗakin Ka'aba. Wato inda ake yin yanka, ana yin yanka ne a Mina, amma mai aikin haji idan ya yanka a Mina yayi, in ya zo cikin garin Makka yayi yayi, in yayi a Muzdalifa yayi. Duk an tambaye annabi wannan cewa an ware wurin yanka a Mina, ni na manta na yanka a Makka yayi, ya ce la haraj. Wannan ya ce ya kamata in yi yanka kafin in yi aski, to amma gashi yanzu na zo na yi aski sannan na zo na yanka yayi, annabi ce la haraj. Wannan ya ce ya kamata in jefi jamratul Aqaba kafin in zo in yanka, amma sai na zo na yanka sannan daga baya na je na jifa yayi, annabi ce la haraj. Duk abin da aka tambaye annabi ya ce la haraj, la haraj, ba laifi, ba laifi, sallallahu alaihi wasallam. Dan nuna wasa'awa cikin addinin musulunci, ba a dayyaka ba. Yadda jerin yake, ka fara jifa, sannan ka je ka yanka dabba, sannan ka yi aski, sannan ka yi tawaful ifada. In kai wannan shi aka fi so. To amma bisa ga rashin dace na farkon nan sai baka yi shi ba, sai kai na ƙarshe, sannan ka zo kai na biyu, sannan ka zo kai na uku, sannan ka zo kai na farkon, duk ya halatta. Annabi ya ce la haraj, babu laifi. Summa mahilluha ila albayt al-atiq. Sai Allah ce
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata tsarin ibadarta. Mansak ana nufin ibada. Wa wata kira'a mansikan, wato mansik shine wurin ibada. To haka mansak ko ya zama masdari ko ya zanto yana nufin ismul makan, wato kowace al'umma mun sanya mata wurin da ya dace ta yi ibadarta. Yadda muka kayyade muku wurin yanka, haka kowace al'umma mun kayyade mata. Yadda muka kayyade muku kaza, kowace al'umma an sa mata wannan. Liyazkuru smallah, mun yi haka ne domin su ambaci Allah ta'ala ala ma razaqahum, kan abin da ya ba su min bahimatil an'ami, na dabbobin gida ya hore musu shi, in sun zo yanka su ambaci sunan Allah kai. Fa ilahukum ilahun wahid, lalle abin bautar ku kadaitacce shine Allah. Falahu aslimu, gare shi shi kadai za ku mika wuya. Wa bashiril mukhbitin, kuma kai annabi kai bushara ga masu kaskantar da kai ga Allah. Su wane ne masu kaskantar da kai ga Allah? Allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, su ne wanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su kaɗu, tsoro ya kama su da firgici. Was-sabirina ala ma asabahum, su ne masu yin haƙuri kan dukkan abin da zai same su na wahalhalun rayuwa ta duniya.
Wal muqimis salati, kuma su ne waɗanda suke tsayar da sallah, yin ta akan lokaci da kuma yin ta cikin jam'i. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyaswa daga irin abin da muka ba su na dukiya. Ciyaswa ta wajibi kamar zakka, kamar ciyar da iyaye waɗanda suka gajiya, kamar ciyar da mata, kamar ciyar da 'ya'ya, kamar ciyar da jikokinka waɗanda ba su da mai ciyar da su. Wannan duk ciyaswa ce ta tilas. Ciyarwa ta nafila kamar sadaka ta yau da gobe, taimaka ma gajiyayye, taimaka ma mara lafiya, wannan duk suna yi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan su ne Allah ya ce da annabi ya musu bishara. Kun ga dai siffofin su, in an ambaci Allah suna razana, yayin da duk aka ambaci aljanna sai suna sa rai, idan an ambaci wuta suna tsorata. To wannan idza zikirallahu wajalat qulubuhum kenan. Ga tsayar da sallah, ga haƙuri kan matsalolin rayuwar duniya da sauran abin da aka ambata. To sai kuma Allah ce:
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Albudun jam'i ne na badana, badana kuma shine raƙuma guda ɗaya. Allah ce wal buduna, su raƙuma da kuke ji da gani ɗin nan, ja'alnaha lakum, mun sanya muku su, min sha'airillahi, alamomi ne na ibada ga Ubangiji. Wato ana yin ibada da su wajen yanka su a raba naman su, ko alayya ko a hadaya. Lakum fiha khair, kuna da alkhairi mai tarin yawa cikin lamarin raƙuma. Kuna amfana da nonon, kuna amfana da naman, kuna amfana da su wajen tafiye-tafiye, ɗaukan kaya daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Fazkur smallahi alaiha, ko ambaci sunan Allah a kansu, sawafa, daidai lokacin da suke tsaye akan kafafunsu guda uku. Tunda shi raƙumi tsire shi ake ko soke shi ake da mashi, ko lokacin da a soke shi da mashi, kafar ɗaya ana ɗaure ta ya tsaya akan kafafu guda uku. Shine ma'anan fazkur smallahi alaiha sawaf. Ko ambaci sunan Allah akan su lokacin da suke tsaye kan kafafuwa guda uku da za a soke su da mashi. Fa iza wajabat junubuha, idan gangan jikinsu ya faɗi kasafa, me ya kamata ku yi? Fakulu minha, sai ku yanka ku ci daga ciki. Wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da mutumin da yake mai wadatan zuci, baya roƙon wani. Wal mu'tar, haka ku ciyar da mai roƙo din, mai zalama, shi ma in ya zo ku bashi. Dan maula ko su ne alqani wal mu'tar. Alqani wanda baya tambaya, al mu'tar kamar dai da Allah ce lisa'ili wal mahrum kenan. To waɗansu suna fassara al-mu'tar din cewa shine mai wadatan zuci, alqani mai tambaya. Waɗansu suka ce alqani shine mai wadatan zuci, al-mu'tar shine mai tambaya. Allah ce kowanne daga cikin su kudan yafa masa gurgudan hali. Kazalika sakharna halakum, kamar haka ne muka hore muku waɗannan dabbobi, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya gare mu. Sai aya ta ƙarshe.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Da Ubangiji ta ala ce idan wannan nama ya faɗi ƙasa, ku ɗauki wani abu ku ci, wani ku bai mu talakawa. Da aka ce ku bai mu talakawa ɗin nan, ana so ku yi da kyakkyawan niyya, ku yi don Allah. Kar ku ɗauka cewa Allah na amfanuwa da nama. Abinda Allah ke kallo kullum kyakkyawar zuciya, kyakkyawan niyya. Da haka Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, naman su da jinin su baya kaiwa ga Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda ke kaiwa ga Allah shine taqwa din da ke cikin zukatanku. Ka yanka dabbar ba dan alfahari ba, ba dan a ce Alhaji wani ya yanka rago kaza ba, sa kaza ba, ka yanka ne dan talakawa su amfana da nama. Saboda wani baya samun nama ɗin nan sai ya wata ɗaya, wata biyu, ko nama miya bai da shi. Idan laye ta zo shi ma a dan wata ya masa ya dan ji. Shine walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da ke isuwa ga Allah shine taqwa din da ke cikin zukatanku. Kazalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ya hore muku su, litukabbiru Allah, domin ku girmama Allah, ala ma hadakum, Kan abin da ya baku na dabbobin nan da za ku yi layya da su ko hadaya. Wa bashirul muhsinin, Allah ce kai bushara ga masu ihsani. Kun ga a nan an kawo kabbara, a can baya kuma an kawo tasmiya, wato ambatan sunan Allah. Dan ita dabbar layya ko dabba ta hadaya, abin da ake buƙata ka ce bismillahi wallahu akbar, sannan ka yanka. Amma dukkan dabbar da ba ta layya ba, ba ta hadaya ba, wannan ba lalle ba ne sai kai kabbara, ko da bismillah kai kai ya isa. Fa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayati mu'minin. Amma layya sai ka hada da kabbara, haka hadaya sai ka hada da kabbara. To duka duka ne ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Ina son in sanar da musamman yan uwanmu mata da ke halartar tafsiri da safe, wanda muke farawa ƙarfe 10:30 mu tashi 12, cewa gobe kasancewar Juma'a ce za mu fara karatun da wuri don mu gama kafin a fara zuwa Juma'a. Za mu fara karatu in Allah da 9 daidai na safe don saboda Juma'a ya kasance mun tashi 10:30 daidai idan Allah ya kai mu, saboda an manta ba sanar da su ba da safe lokacin da suka halarci karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
تهون به علينا مصائب الدنيا. الله.